Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaranmu na wannan rana ta Laraba. Muna 14 ga watan Rajab, shekarar Hijiriya ta 1442, wacce ta yi daidai da ranar 24 ga watan Fabrairu, shekarar miladiya ta 2021. Masu kallon mu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu ya jagoranci wani taron majalisar tsaro wanda ya haɗa duka masu ruwa da tsaki akan sha'anin tsaro a nan jamhuriyar Nijar. Haka a cikin taron wato majalisar ta tsaro an tattauna muhimman batutuwa da suka shafi yadda za a ƙarfafa matakan tsaro a yankin da ke fama da barazanar 'yan ta'adda, musamman ma yankin Sahel. A ɗaya sharin kuwa, shugaban gwamnati Firayim Minista Brigi Rafini ne shi kuma a bisa umarnin shugaban ƙasa ya jagoranci wani taron muhawara da ya shafi ƙungiyar yaƙi da canjin yanayi da kuma wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali ta duniya. Taron an gudanar da shi ne ta hanyar bidiyo mai hoto. Taron da ya haɗa masu ruwa da tsaki a cikin ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya masu fafutukar ganin sun yaƙi canjin yanayi da kuma wanzar da zaman lafiya. Shugaban gwamnati Firaminista Brigi Rafini, wanda ya wakilci shugaban ƙasa Alhaji Isufu Muhammadu, ya yi bayani akan illar da ke tattare da canjin yanayi da zaizayewar ƙasa a duniya, musamman ma a yankin Sahel, zai iya haddasa wato matsalar karamcin abinci wanda zai haddasa kuma talauci ga al'umma. Wannan shine ke sa wani lokacin al'umma, ko mu ce matasa, sukan ƙetarewa ya zuwa cirani a ƙasashen waje. Dangane da haka ne ake fafutukar ganin tattara wato muhawarori da kusa'o'i da hikimomi wanda zai kawo ƙarshen duka irin wannan wato yawon taburada, ko mu ce cirani ga al'ummar ƙasa. Wannan in sai an tashi tsaye tsayin daka, wato an yaƙi canjin yanayi da tabbatar da zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasashen duniya. Jim kaɗan bayan bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu wanda aka gudanar da shi ranar 21 ga watan Fabrairu na shekarar 2021, wanda wato shugaban hukumar zaɓe mai cikakken 'yanci CENI ya gabatar, shine Maître Issaka Souna, sakamakon na wucin gadi, inda ya ce sabon shugaban ƙasa da yake kan karagar gaba shine ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya, ya samu wato kashi sama da 55 a cikin 100. Sabon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed sai fitar da sanarwa inda ya jawabi ga 'yan ƙasa, ya bayyana cewa lalle ya yi godiya ga al'ummar ƙasa suka ba shi yarda suka zaɓe shi. Ya ce tabbas zai cika alƙawuran da ya ɗauka daga cikin wato tsarin shi na jagorancin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ya ce kaɗan daga ciki dai akwai ƙarfafa matakan tsaro wanda yake shine lomar fari, da kuma ƙarfafa wato sha'anin kiwon lafiya a ƙasar mu ta Nijar. Sannan kuma za a wadatar da ruwan sha tsaftatacce a yankunan da ake fama da rashin ruwa da dai sauran abubuwa wanda al'umma talaka ke buƙata. To amma abokanan aikinmu na radiyon ƙasashen waje Deutsche Welle sun yi hira da sabon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed.
Jawabi na shine na ma Allah godiya da ya sa yau aka bani wannan babban matsayi mahi girma a ƙasa. Na ma al'umma godiya da ta zaɓe ni, kuma na jinjina ma jama'a da yanda suka yi yaƙin zaɓe cikin tsanaki, aka yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, kuma ina kira da a ci gaba da wannan hankalin. Wannan ya nuna cewa lalle al'ummar Nijar ta amince da demokrasiya, da tsarin demokrasiya, da sharruɗa da dokokin demokrasiya. Ta yarda da a zaɓi shugabanni sakamakon irin wannan zaɓe. Wannan babban ci gaba ne ga ƙasa. Na yi kira Ga adawa, musamman Président Muhammad Usman wanda muka yi hamayya da shi a zagaye na biyu, na mishi kira da mun yi aiki tare don mu kawo kwanciyar hankali cikin ƙasanmu. Shi lattijo ne, na san shi, kuma ina kira gare shi ya nuna dottako, ya gan abin da yake sa ƙasarmu ta ci gaba maimakon tashi hankali da harkici wanda ba su da albarkar komi. Na ma jam'iyyu wanda suka mara mini baya godiya da gudunmawar da suka ka mini, wanda sakamakonta ita ce wannan nasarar da na samu.
Haka zalika a ɗaya sharin kwa ɗan takarar shugaban ƙasa zagaye na biyu Alhaji Muhammad Usman shi ma a nashi ɓangare ya fitar da sanarwa da ya godiya ga al'ummar da suka jefa ƙuri'a zuwa gare shi na wanda suke buƙatar canji. Mai girma Alhaji Muhammad Usman ya ce, ya ku 'yan Nijar, ya ce a lokacin yaƙin neman zaɓe na gana da ku sosai a cikin garuruwanku, kuma kun bani yarda, kun nuna lalle kuna haɗin kai da ni, kuma kun nuna mini lalle kuna buƙata ta. Wato sannan Alhaji Muhammad Usman ya yi juyayi game ga rasuwar mutanen nan mambobi na ƙungiyar hukumar wato zaɓe ta CENI inda suka rigaye mu gidan gaskiya. Ya nuna juyayin shiga wa'annan mutanen kuma ya miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga iyalan mamatan. Sannan mai girma Muhammad Usman ya ce amma mun gano ha kuma muna kyautata zaton cewa akwai a ringizan ƙuri'a a wasu guraren da aka gudanar da zaɓe. Alal misali suka ce a yankin Tawa, Agadas, arewacin Maraɗi da arewacin Damagaram. Ya ce yanzu dai suna nan zaman jiran sakamakon shari'a kuma suna buƙatar kotu ta nemo musu da haƙƙinsu, in ji ɗan takarar shugaban ƙasa zagaye na biyu wato Alhaji Muhammad Usman. Yanzu kuma idan muka da a nan birnin Yamai sai mu je a ofishin gwamnan jihar birnin Yamai, yayin da a shigowarsa a fadar gwamnan jihar da'irar birnin Yamai, yayin da sabon gwamnan Udu Ambuka ya samu tarbo na musamman daga magatakardar ofishin gwamnan ta da'irar birnin Yamai da ake ce da shi Zurƙalleni Birema Mega. Tashin farko dai sabon gwamna ya miƙa gaisuwa ga jami'an tsaro na Garde Nationale da ke nan a ofishin na gwamnan da'irar birnin Yamai da kuma sauran ma'aikata da suke nan a ofishin na gwamnan da'irar birnin Yamai. Bayan nan ya yi jawabi ga ma'aikatan inda tashin farko ya nuna juyayin rasuwar marigayi wanda ya maye kujerarsa. Shi ma ya miƙa gaisuwa kuma ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu. Haka zalika ya nemi ma'aikatan da suke nan da cewa su dafa masa domin ya cika alkawalin da ya ɗauka na cika aiki da gaskiya a wannan ofishi na ofishin gwamnan da'irar birnin Yamai. Jim kaɗan bayan wallafa wato sakamakon zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu wanda aka ce ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya Bazoum Muhammad ne ke sahun gaba. Wato sai jama'a suka hau dokin naƙi. Wa'yansu daga cikin jama'a al'ummar ƙasa suka hau dokin naƙi musamman ma a nan birnin Yamai, inda suka gudanar da jerin gwano kuma suka aikata abubuwan asha. Abubuwan asha tada daga kashe-kashe, kone-konen motoci da kashe-kashen kayan gwamnati, wanda kuma ba su ji ba su gani ba, al'umma su ma an musu asara. Wannan ba hali ba ne ba na al'ummar ƙasar mu ta Nijar, musamman ma matasa masu tasowa. Malam, kai ka ce muna a wata ƙasa ce wacce ba ƙasar mu ta Nijar ba. Ƙasar mu ta Nijar ƙasa ce mun tabbatar da cewa matasan ƙasar Nijar suna da wato tarbiyya ta gaske. Tarbiyya sanin kowa ne, kuma matasan ƙasar Nijar suna da tarbiyya kuma mutane ne masu jin tausayin kansu da kansu, kuma tausayin talaka da tausayin mutane. Matasan ƙasar Nijar matasa ne wanda suke fatan ganin wato sun samu ci gaba kuma suna da tarbiyya daidai gwargwado. Sarakunan gargajiya sun yi barka da kammala zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu lahiya lau. Sun yi tsokaki akan abin da ke faruwa a ƙasar mu ta Nijar. Sun yi kira ga al'umma da su yi haƙuri.
Kamar haka.
Nan abin da muke kira shine ga al'umma, mu duka 'yan uwan juna ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Kada mu shiga rudani na kan jayayya. A yi hankali da duk abin da zai kawo tashi hankali, a kiyaye, a yi yadda za a zama lafiya. In mutum yana da wani abu da bai gane ba, akwai wurare daban-daban wanda ya kamata ya bi yadda za a huda hakin shi. Haka ya kamata mutum yi. Amma abin da yake ya shahi zaɓe, a yi ƙoƙarin da za a yi a zamna lafiya. Wani tsokana a kiyaye da ita, wani kuma abin da zai zama a haɗu don a yi tashin hankali a kiyaye da shi. Don koko da muke na mu zauna lafiya ne, mu samu ci gaba. Mu yi koyi da sauran ƙasashe da suke kusa da mu, an yi irin haka kuma an yi zaɓe an ƙare lafiya, kuma abubuwan da ya kamata na gyara ana iya a bi hanyoyin da ake yi a gyara shi. Amma duka abin da yake na kwanci hankali, kowa ya ƙarfafa shi, mu yadda za mu samu mu zauna lafiya don mu samu ci gaba. Za a ci gaba da addu'a bisa kan duka yadda za a yi a zauna lafiya, kuma duka abin da muke jin tsoro Allah ya mana maganin shi, mu samu kwanciyar hankali. Duka waɗansu tashin hankali Allah ya kiyaye mu, shi ya kiyaye ƙasar.
Farko dai sai mu Allah godiya da Ubangijin shi da ya sa aka kare wannan zaɓe har guda uku lahiya. Aka yi cikin kwancin hankali, aka yi kamfani da neman zaɓe tun daga na kwansaye, aka zo na diptoti da na shugaban ƙasa premier tour, aka zo kuma deuxième tour, duka dai ba a samu wani tashin hankali ba, abin da ya abu an yi shi an gama lahiya. To wannan sai mu ƙara wa al'ummar Nijar godiya da su 'yan siyasa da ita al'umma gaba ɗaya ta ƙasa. Yadda aka yi shi ne shaida ne ba a samu tashin hankali ko ɗaya ba, abin da ya auku sai alheri. To muna fata yadda aka yi wannan kin wannan har guda uku a ƙare lahiya, kowa yana murna kuma kowa yana yabawa Niger wannan ƙoƙari da aka yi aka gama zaɓe lahiya ba kamar wani sauran ƙasashe ba. To wannan abin da aka yi shine babban alheri, shine kuma babban mutunci wanda muka ba sauran al'umma sauran ƙasashe kwaikwayo. To bai kamata ba kuma yanzu halau wannan zaman namu da aka yaba mu kuma kalmi wani abin da zai ka tashi hankali kuma mu Allah wadai. To saboda da haka nan muke kira da duka al'umma da duka wanda dai abin wannan ya shafe shi bisa sha'anin zaɓe a kwantar hankali. To kenan ya kamata duka kowa mai da abu ga Allah. Shi Allah shi ne yake abu abin da Allah yi kuma sai a haƙuri.
Sarkin Sakwara ya kira ga al'umma da su yi haƙuri, duka dai bori ɗaya ne ake wa tsahi. Domin kuwa ƙasar Nijar ƙasa ce ta zaman lafiya da kwanciyar hankali, a cewarsa mai martaba Aminu Musa Sadu Halilu. Ya ci gaba da cewa duk wanda Allah ya kaddara da shi ne zai zama shugaban ƙasa, jama'a su bi shi, tunda aka ce tun ragina ranar zane. Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin wa'anda suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya da gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya. A gobe idan Allah ya kai mu za ku tarbi Alhaji Bizo Abubakar ɗauke da sababbin labaran da rahotannin. Ma'assalam.